Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 68 daga bakin Bashir Abdulaziz Fulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Sarki Baharu Zaman yake ayyana wa a cikin ransa irin hanyoyin da ko dalilan da suka sanya Barhuza ya yi nasara a kansa a yaƙin da suka yi a baya. Inda a cikin ransa yake ayyana cewa kafin na yi gaba da gaba da shi tun a wancan yaƙin. A cikin wancan yaƙin dama tuni na fara gajiya tunda na yi yaƙi da dubunnan dakarunsa waɗanda suka ninka dakaru na iya yaƙi, juriya da jarumtaka. Tabbas na fi shi gaskiya. Bisa wannan damar da ya samu ita ce ta sa har ya kusa hallaka ni. Kash, ina ma a ce yanzu za mu sake yin wani yaƙin da shi, mu yi gaba da gaba ni da shi kawai. Da lallai na kawar da ƙishirwar da ta daɗe tana yi mini suya a cikin maƙogwarona. Ita kuwa Gimbiya ta bani mamaki bisa duk irin kulawar da na bata tun tana ƙarama da kuma irin tsananin ƙaunar da na nuna mata, amma sai gashi duk su tashi a banza tunda soyayya ta sa ta ƙi ni ta zaɓi maƙiyina. Lallai idan na dawo daga wannan yaƙi da hannuna zan ci gaba da gana mata azaba mai raɗaɗi har sai ta buɗi baki da kanta ta furta cewar ta fita daga wannan addini. Ko da Sarki Baharu Zaman ya zo daidai nan a tunanin zucinsa sai ya ga an bankaɗe labulen tentin nasa an shigo. Ba wani ba ne ya shigo face shugaban dakarunsa. Da shigowar ta sai ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa ya gaisuwa ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce, ya shugabana, dakarunmu na leƙen asiri da na tura su uku duk sun dawo, kuma kowannensu ya zo da labari mai kyau. Kamar yadda muka yi zato haka al'amarin ya kasance. Tabbas Barhuza ya baza nasa dakarun asirin a ko'ina a cikin dajin nan, sun lulluɓe a cikin duhoyi domin su ga sa'ad da za mu shigo su kawo mana harin sumame. Ko da jin wannan batu sai Sarki Baharu Zaman ya yi murmushin mugunta, sannan ya dubi shugaban dakarun ya ce, to yanzu menene abin yi? Shugaban dakarun ya yi shiru yana nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya dubi Sarki Bahar Zaman kawai sai ya matso kusa da shi ya yi masa raɗa a kunne. Take Sarki Bahar Zaman ya ƙyarƙyare dariyar farin ciki ya dubi shugaban dakarun nasa ya ce, maza ka je ka fara wannan gagarumin shiri. Cikin azama shugaban dakarun ya miƙe tsaye ya fice daga cikin tantin. Al'amarin Barhuza kuwa lokacin da ya tsere daga hannun jarumi Nusubul Ashman tare da dakarunsa na yaƙi a lokacin da yake dab da samun nasarar kai Sarki Baharu Zaman, sai suka ruga zuwa dajin cikin dajin suka ci gaba da farfara azababban gudu tamkar so suke su bar nahiyar gaba ɗaya. Sai da suka shafe sa'a 5 suna gudu sannan suka iso wani ƙaton kogon dutse wanda shine asalin mafakarsu tun a farkon fara wannan shiri na ganin bayan Sarki Bahar Zaman. Da isowarsu bakin kogon dutsen sai kowa ya turjiya aka sauko daga kan dawakai, mutanensu da suka tarar a wajen ne suka rugo suka karɓi dawakansu suka je suka ɗaɗɗaure. A wannan lokaci fuskar Barhuza a murtuƙe take kuma idanunsa sun yi jajawur tamkar an gasa ɗan buda a wuta. Kai saboda tsananin takaici da baƙin ciki ma fuskar tasa har gatsine take yi. Ko da Barhuza ya shigo cikin kogon dutsen sai ya dubi tsirarin jama'arsa da suka shigo cikin kogon dutsen tare, ya gansa a zazzaune, wasu ma a kwakwance cikin raunuka, wasu suna ihu a lokacin da ake yi musu magani, wasu kuma suna kuka. Kawai sai Barhuza ya taƙarƙare kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Ba wai dakarun nasa da ke tare da shi ba, hatta gaba ɗayan dabbobin da ke cikin dajin da tsuntsaye sai da suka firgice suka kama guje-guje da ɓoye-ɓoye saboda ƙarfin amsa kuwar ihun nasa. Sai da ƙyar jama'ar Barhuza suka lallaɓa shi suka yi ta rarrahinsa sannan ya nutsu ya dawo cikin hayyacinsa. Nan take ya ci alwahin cewa sai ya sake yin shirin da ya fi na farko domin kawar da Sarki Bahar Zaman da jarumi Nusubul Ashman daga doron ƙasa. Tun daga wannan rana Barhuza ya fara sabon shiri na gagarumin yaƙi, ya zamana cewa yana aika mutanensa har izuwa sauran ƙasashen duniya yana ɗauko dakarun haya da dakarun yaƙi, kuma ya rinƙa tara makamai da abincin da dakarun za su ci mai yawan gaske a cikin wannan kogon dutse. Baya ga haka kuma kullum da safe da yamma a cikin A cikin baiwa kansa da dakarunsa horon yaƙi yake, yana daɗa koyar da su sababbin dabaru da hikimomi na samun nasarar yaƙi. Kwanaki 7 cif da fara wannan shiri ne Sarki Baharu Zaman ya fito da tasa rundunar ta mayaƙa miliyan 2. Farkon yammaci ne sa'ad da rana ta yi sanyi ainun. A wannan lokaci Barhuza da dukkanin dakarunsa na yaƙi sun fito daga cikin wannan kogon dutse, sun taru a bakin wani babban fili da ke tsakiyar dajin suna baiwa kansu horon yaƙi. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.